Rahotanni daga jamhuriyar Nijar ɗin dai, mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin yadda ta wakana a cikin wannan mako da ma yau ɗin da muke ciki a yanzu haka, inda muke tare da rahotanni a cikin wannan tasha ta mai albarka, yayin da aka yi kira ga Janar Abdulrahmani Tchiani da kuma ministan cikin gida da ministan shige da fice na jamhuriyar Nijar ɗin ya bisa halin da ake ciki. Haka zalika za ku ji yadda ta kaya sakamakon ziyarar Ali Lamine Zeine, ministan cikin gida, zuwa ƙasar Saudiya. To wannan kenan, mai sauraro, ga dai rahoton da muke ɗauke da shi, sai a yi sauraro lafiya. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, a yi sauraro lafiya.
To idan dai kuna tune, kwana 2 ko 3 da ya wuce na yi bidiyo na ce akwai matsala da ya dukka cikin wuraren aiki a Nijar, da cewa akwai mutane babu abun da suke yanzu sai neman su tsaye da tahiyan da yanzu Nijar take neman ta idan ta samu 'yancin kanta, kuma su zalunci mutane su ɓata komi. To yau rahoto zan mu taɓo wuri mai mahimmanci a cikin wuraren aiki na Nijar, shine Ministère des Affaires étrangères, ko in ce ofisin da ake tafiya da harkokin Nijar na ƙasan waje, kuma da ofisi da yake kula na harkokin duka ɗan Nijar wanda yake wajen Nijar. Abin da ya sa na fara magana da wannan gidan shine domin tsananin muhimmancin shi. Mun gani a cikin gida CNSP da sojawa da duka sauran wanda dai aka ɗora aikinsu suna bakin ƙoƙarinsu don su gyara tahiya a cikin ƙasa. To mahimmancin ita ma majalisan ministan harkokin waje, mahimmancinta yana da kamar a ce martaba na biyu ne ma ni dai a gani na bayan tsaron gida da gyara cikin gida, tun da dole yanda ake ganin ka a waje yana da mahimmanci don a yi ihtiramin ka, don a tahi da tahiya mai kyau. To, mun sani dai alhamdulillah shi ministan harkokin waje da aka zaba mutum ne shekara da shekaru ya yi a cikin wannan wurin, ya san abubuwa da yawa da suke tahiya. Kuma muna yi mushi zato da kyau shi minista Son Excellence Bakary Yaou Sangaré, da cewa mun zaɓaɓɓen ne da aka yi don ya tayi da harkokin Niger na duka da ya shayi harkokin waje. Insha Allah muna mushi kyakkyawan zato da iznillahi. Sai dai matsalan da ta samu ko kuma wanda ake ciki shine cewa a cikin wannan gidan akwai mutane da yawa ɓatattu wanda ba abun da suke sai neman takurta ma mutane, sai neman hana tahiya ta yi kyau. Kan mu manta da cewa harkokin waje, mutane da kake kaiwa a sauran wasu ambasad jakadu kenan da manyan da ƙasan, in sun yi aiki su suke gyara ma ƙasanka, in kuma sun ki aiki su suke ɓata sunan ƙasanka. Kenan aikin jakadu, ambasadarori da 'yan ƙasansu da suke a duka wata ambasad da take waje, wannan yana da babban mahimmanci kaman sojawa masu tsaron ƙasa. Eto, dole ka zaɓi mutane na kirki masu kyau wanda za su yi aiki don ƙasa kawai, ba don kansu ba, ba don wani abu ba. Cikin wannan zan baku yanzu ƙaramin misali cikin abun da yake faruwa a embassy Niger da take Egypt, Misra kenan. Mutanen da suke zama a Egypt, mutanen Niger kenan, tun da aka shiga wannan hali sai suka yi tunanin su taimaka ma Niger da taimakon da za su iya. To a cikin wannan tahiyan mutanen Egypt suna da sanayya da yawa a cikin ƙasa, mutane ne yawancinsu sun shekara da shekaru a cikin ƙasan Egypt, sun yi karatu, wasu suna aiki, sun san yaya ne za a yi su nemi wani abu su taimaka ma Niger. Sai suka je suka tambayi Al-Azhar, idan kun san Al-Azhar, to Al-Azhar idan mutum bai sani ba sananna ce a duka duniya. Suna da ƙarfi, suna da kuɗi, kuma suna bakin matuƙar ƙoƙarinsu don su ƙara ƙarfinsu kuma su taimaka a duka ƙasashen musulmi na harkan karatu, na harkan gyaran ƙasa kenan, harkan asibiti, harkan shuka, noma da sauransu, da komi suna da wannan abun da suna taimakawa. Su 'yan Egypt mutane kenan Sai suka nema da Azhar ta aika ma Nijar magunguna da kayan likita da sauran ababuwa, tunda da an rihe mana shiga da wuta da makwabtanmu, kuma akwai matsala da ya kamata a taimaka. Abin da ya faru, sai a cikin ita embassy na Egypt akwai wanda shi aikin shi ne ya riƙa sa hannu a takardu na su 'yan Nijar da suke Egypt. Yanzu da ya sa wannan takardan, maimakon a kama a ƙoƙarta wannan abun ya yiwu, a je a taimaka ma dubunnan mutane a Nijar. Tunda idan abun nan ya kai ba ƙaramin abu ba ne, magungunan da za a kai ko kuma wasu abinci ko kuma wani abu. Abu ne za a kai masu yawa, ton ton ne za a kai a ajiye a ba mutane kyauta a duka Nijar. Maimakon da a kama a taimaka wannan abun ya yi kyau ya tahi, maimakon a taimaka abun nan ya kai ya taimaka ma mutane a Nijar, sai aka yi an ƙasa da a tseda. Mun dawo maganan da cewa mutane kenan suna nuna cewa suna son Nijar, amma suna bakin ƙoƙarinsu don su ƙuntata ma 'yan Nijar. Aka tsaida wannan, a ɓata wannan taimakon. Ba shi ba kawai, shi yanzu mutumin nan da ya sa takardar hannu, sai aka ƙara wasu abu daban, yanzu har ma ya taso an maida shi gida. Wannan zalunci ne ƙiri-ƙiri, abu ne wanda da ana yin shi mun yi zaton zai tsaya, amma yanzu ana yi. To wannan ya kamata gaskiya ni dai a ganina. Kira ne ga duka mamban na CNSP, kira ne ga Premier Minister Ali Lamine Zeine, kira ne ga ministan na harkokin waje Ya'u Sangare, dan Allah dan Annabi dole a buɗe enquête, dole a buɗe bincike na wannan zalunci da ya faru tsakanin cikin ma'aikata na ita Affaires étrangères da kuma embassy Niger da take Caire, daga babba har ƙarami dole a zo a diba. Duk wanda aka zalunta haƙƙin shi ya koma mishi, kuma duk wanda ya zalunci babu zancen wai a ce a yi haƙuri ko Allah ya sa. Duk wanda ya zalunci a maganta shi. Wannan ƙaramin misali na baku na abun da yake faruwa. Ni a ganina na ce CNSP gaskiya suna ƙoƙari, amma sun ɗauki lokaci da yawa da su gyara wannan harakan na abun da yake faruwa a cikin ministère na harkokin waje, Ministère des Affaires étrangères. To dan Allah dan Annabi kira ga shi wanda aka ɗauka aka sa shi a hannu, aka ɗora mishi wannan nauyin na ya gyara cikin gidan nan kenan, dan Allah dan Annabi ministan na harkokin waje Bakary Yaou Sangare, muna kira ga mu 'yan waje, mu duka da muke waje, dan Allah dan Annabi lokacin sanyi sanyi ya kare. Akwai matsala da yawa da yawa da yawa wanda in na fara faɗi yanzu sai in kai har gobe ban kare ba. Akwai matsala da yawa a cikin wannan minister, ya kamata a tashi tsaye a gyara. Tunda wanda baya son ka, ka sa shi a wani makami a ƙasan waje, to ba zai taɓa aiki ba da ya gyara ma. Duk wani gyaran ƙasa da zai zo ƙasa zai tsaida shi don ya nuna cewa kenan har yanzu Nijar muna wahala, har yanzu ba ta tahiya. Kenan maimakon ya ma aiki ya gyara ma ƙasa, kai ka bar shi har ma kana biyan shi kuɗi don ya cuta ma mutanen ƙasa kuma don ya cuta ma ƙasa. Don kai in ci lokaci da yawa, wannan shine na baku ɗan ƙaramin misali na abun da yake faruwa. Ina ƙara kira don Allah CNSP, Premier Minister da Minister des Affaires étrangères, ku buɗe enquête a cikin Minister na Affaires étrangères kuma da a cikin ambassade na Niger a Caire, a yi bincike wannan abun da ya faru cikin wannan sati biyun da ya wuce. Mu mun san abu da yawa da ya faru, ku ne responsible da za ku ɗauki decision a gyara don a yi ci gaba da adalci. Abun da muke addu'a kawai shine adalci ya kai ma kowa mai haƙƙi haƙƙin shi, ya kai mai azzalumi a yi maganin shi. Wannan kira da nake. Daga ƙarshe ina fatan ba wai kawai a wannan minister ta harkokin waje ba kawai, ina fatan a dukkan sauran jihohi na aiki za a yi tsaye tsayin daka, duk wani mai cutan ƙasa, duk wani mai magana yana nuna cewa yana son ƙasa, amma aikin da yake ko kuma abun da yake Yana nunawa kamar hasken rana da cewa ba son ƙasa ba yake. Wallahi lokacin wasa kullum muna faɗi ya ƙare, sanyi sanyi ya ƙare. A yi mana haƙuri, ministar na harkokin waje, a yi mana haƙuri da wannan maganin, lokaci ne ya kamata dole mu haɗe ta.
Wato 'yan uwa dukkan na faɗin duniya, ya kamata mu je mu yi nazari akan alkhairai da albarkatu da wata nasara da muke ta samu a cikin ƙasar mu Nijar. In mun tuna baya, a lokacin Ibrahim Bara mai nasara, Allah ji kanshi da gafara, Nijar ta samu wani lamba yabo da ɗaukaka a ƙasashen duniya na musulmai, musamman ƙasar Saudiya. Wato abin da yake burge ni kuma da abin da zamu zanna mu nazari akan shi, duk lokacin da zaka ga wani abu ya tunkaro wa Nijar, idan matsala ce ta siyasa ko ta wani abu, in har ƙasashen Larabawa suka ga cewar yau an samu wani jagora ko wani ƙoƙari, 'yan Nijar sun yi jarumta, sun yi wata girgizawa don ƙoƙarin neman 'yancin su daga Faransa da kuma Turawan mulkin mallaka, zaka ga mafi yawan masu bamu gudunmuwa da masu nuna farin cikin su, wallahi mafi yawa ƙasashen Larabawa ne. Lokacin Ibrahim Bara mai nasara, Saudiya ta taka rawar gani ƙwarai wajen ɗaga tutar mu da bamu lambar yabo da kuma jinjina ma wannan ƙasa ta Nijar da shi shugaban ƙasa Ibrahim Bara mai nasara, Allah ji kanshi da rahama. Ba dan komai ba, duk lokacin da zaka ga an samu wani shugaba a Nijar ya ce Faransa a'a, ya ce ma Faransa kulu, ta ce chos, kulu ya ce chos, to zaka ga ƙasashen Laraba mafi yawa masu goya mun baya ƙasashen Larabawa ne. Wato abun yana burge su kuma suna taya mu da wallahi suna ƙara mu ƙwarin gwiwa cewar mu yi tsaye tsayin daka akan neman inci akan ƙasar mu. A yayin da zaka ga sauran ƙasashe na sauran baƙaƙen fata wasu guda guda suna ƙoƙarin dirmaya mu cikin matsala ko su nuna mun cewar wai a'a ba haka nan bane. Kai jama'a, mu ji tsoron Allah. Wa'annan mutane masoyan mu ne ko makiyan mu ne? Haka kawai mutum da gidanku ya zo ya gaya maka matsalar da ke ciki da alherin da ke ciki da sharrin da ke ciki, kai da gidanku ƙarya kake tur da Allah wade. Allah ya wadan irin wannan su mai dalili, su mai dalili, Allah ya wadaran da irin su. Wai jiddi ba mu kaga toshewar basira ta 'yan Niger. Wai a Faransa za su fito su yi zanga-zanga ko su yi goyon baya su yi Allah wadda da juyin mulki da aka yi. To a Faransa gidanku ne, kai mutum zai bar gidan ubansa ya ta gidan wani ya je yana neman inci, in ba hauka ba da dabbanci. Wallahi da mai dalili da mutanen da suke fitawa a Faransa suna zanga-zanga wai a mai da demokuraɗiyya, wallahi kun zama billahi koma bayan al'umma. Kun zama wasu irin mutane wa'anda marasa amfani. Ai kamata ya ku dawo a gida, in za a mutu ma a mutu, ko za a rufe ku a rufe ku akan dalili da hujja. Amma wannan yana nuna akan ƙarya kuke, ba gaskiya bane. Abin Allah wani ne, abin takaici. Shi yasa muke gane cewar menene 'yan ƙasa duka da suka fito a tsaya a duba abin a yi adalci. 'Yan ƙasa da suka fito duka, shin duka wannan 'yan ƙasa in ba mutane bane ba, ba wanda ba sa son gaskiya, su ba sa son adalci. Wato mutanen abun ya kai musu karo ne, ya kai wata mataka, ya kai intaha. Ana zaluntar mutane, mutane ba sa jin daɗin mulkin da ake musu. Yau sun fito sun nuna cewar suna da buƙatar su falka, sun falka. Miye na a dawo kuma ana wani gurgumi ana cewar wai sun yi ba daidai ba.
To wannan kenan. Mai sauraro, daga jamhuriyar Nijar ɗin dai ka saurari wasu 'yan takaitaccen rahotanni da muke ɗauke da shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda ka ji tun a fari wani saƙo na musamman inda aka yi kira ga Janar Abdurrahmani Tchiani akan ya gaggawa ɗaukin mataki akan halin da ake ciki a ministrorin jamhuriyar Nijar ɗin, inda aka yi kira ga ministan cikin gida Ali Lamine Zeine kan ya tsaya tsayin daka wajen yin abin da ya kamata. Haka zalika aka yi kira ga ministan shige da fice wato Ali Bakari Sani, inda aka yi kira ga kan ya kamata ya tashi tsaye wajen gyara al'amura, lokacin bacci ya ƙare. Wannan kira ne dai zuwa ga gwamnatin jamhuriyar Nijar bisa rahotannin da suke samu a yanzu haka. Haka zalika dai kun ji yadda ta wakana sakamakon ziyara da Ali Lamine Zeine, ministan cikin gida na jamhuriyar Nijar ɗin da ya yi zuwa ƙasar Saudiya, wanda suka tattauna batutuwa muhimmai, har ma ta jawo ƙasar Saudiyan ta yi alkawarin dafa wa jamhuriyar Nijar ɗin domin ci gaba da kuma kawo yalwar arziki da zaman lafiya a jamhuriyar Nijar ɗin. To da wannan za mu roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya kama wa ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, ya kawo musu arziki, yalwar arziki da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kuma tabbatar mana da tsaro a duk inda muke.
Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka huce mana gaba. Mai sauraro, za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Rahoto ko wani bayani ko wata tambaya ko wani abu makamancin haka dai za mu so mu ji daga gare ka. Fatan mu dai Allah ya iya mana. Haka zalika mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.